أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين خاتم النبيين وإمامهم وعلى آله الطيبين الطاهرين وبعد. ‘Yan uwana masoya Maulana Amir Wa'izi na Shirin Abdul Jabari na duniya, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci da faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sannan ina mana barka da shan ruwa yau Litinin 12 ga watan 12 2022. Litinin, ɗaya daga cikin shi'a'iran ranaku da muka keɓe don munajati da Ubangiji. Muna masu magiya da kamun ƙafa akan halin da malaminmu, shehinmu, murabbinmu Maulana Amir Wa'izi na Sheikh Dr. Jabari ya samu kansa a ciki. Muna godiya wa Allah mai mana fiye da yadda muke so, amma a wannan karo irin yadda muke so muke so ya mana. Kuma alhamdulillah alamu ya nuna. Mun ga su kanwaye iyayen gami, su kanwa iyayen gami, dillalan sharri. Mun ga yadda suka yi tururuwa suka je wajen mai girma shugaban ƙasa. Mun gan su a hotuna tun muna shakku har al'amari ya tabbata. Masu fashin baƙin al'amura suna fayyace mana irin abubuwan da yake faruwa. Ziyaransu na farko sun je ne suka ƙulla sharri wa brothers Zakzaky hafizahullahu. Ziyara na biyu kuma sun je ne su ƙulla mana sharri. Musuwa 'yan Ƙadiriyya Riyadu Janna mana Ashabul Kahfi ƙarƙashin Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbari Amirul Wa'izina. To Bahaushe yake ce wasiƙan zuciya a tambayi fiska. Ko da suka dawo kuka ji da carki da cakwaikwaiwa shiru, kun san ba su samu abin da suke so ba. Daɗin daɗawa, su masu gudu su gudu sun fara fita suna barin ƙasa. Ku kun san da walakin. To abun dai da muke ce musu, babu abun da muka sa a gaba sai wannan aiki na tajdidin addinin Allah, tsaftace addinin Allah ga barin ƙazanta da Allah ya nufa shehinmu yayi, yake kuma yi. Allah ya mana muwafaƙa da dafa masa. Kar ka daɗa, kar ka rage. Ba mu nufin kowa da sharri. Abin da muke cewa, Rabbi alaika alaika biman halla wa salla quwahu alaina. Duk mai nufin mu da mugun nufi muke ce Allah ka mayar masa da mugun nufinsa zuwa gare shi. Shi a lokaci guda muna ce musu ‘yan zamani ne mu, in aka mana za mu rama daidai da abin da aka mana kamar yadda Allah ya mana umarni. Muna nan, muna nan, mun kasa kawukanmu gida-gida, kowa da irin aikin da aka ɗora masa. Bi'iznillahi ta'ala, bi'iznillahi ta'ala, wanda duk ya yakushe mu za mu yakushe shi. Sai dai a matsayinmu na masu biyayya ga Maulana Amir Wa'izina, akwai abin da in ya ce mu bari za mu bari, amma akwai abin da in ya ce mu bari za mu haska masa illan barin. Don haka kowa zai sha ruwa ya sha daidai cikinsa. Aiki yanzu muka fara, Ba mu fara don mu daina ba. Kuma da yake Allah ya nufe mu da dawwama a lamarin, sai yake ƙarfafan mu da ru'uya da mubashiratun daga wurare daban-daban. Wani baka ma san shi ba ya buga mawa ya ce ya yi mafarkin abu kaza da kaza da kaza. Muna godiya wa Allah. Kuma mu taka da ƙarfi, malam yana fitowa da yardan Allah ranar Alhamis. Saboda me? Akwai wata baiwar Allah a garin Dajin a Tafawa Balewa Local Government, jihar Bauchi. Daren jiya ta yi ru'uya da Maulana Amir Wa'izina gashi a cikin wani rami a kan doki. Suna magana. Cikin rahamar Allah kuma sai ta ga ya fito daga ramin a kuma kan dokin. Ka je duk wajen wani mai fassara mafarki ya fassara ma, za ka ga cewa Maulana Amir Wa'izina yana dab da fitowa ne tare da mu. Ramin nan dai kun san halin da yake ciki. Kuma doki, kowa ya san mafarkin doki, hawan doki, kuma ingarman doki. Muna godiya wa Allah da faɗin Rabbi kama an'amta fazid. Muna jinjina wa godiya, muna jinjina da godiya ma lauyoyin sa kai da suke ta kai goro da kai mari wajen ganin sun daidaita abubuwan da muka kuskure a baya. A lokaci guda muna godiya da jinjina ma duk waɗanda suka ɗaukan ma kansu addu'a, waɗanda muka san su da waɗanda ba mu san su ba. Alarammomin nan na garin Bauchi da da suka ɗaukan ma kansu dukkan Laraba, jajiberin Alhamis, amma da jin wannan labari sai suka yi ɗamara da ɗaukan ɗawainiyan duk rana da kuma shirin za su yi yanka ranar Laraba. Muna jinjina da addu'an Allah ya karɓa ya kuma biya su. Wanda muka sani muka ambata, waɗanda ba mu sani ba ma muna addu'a da jinjina da godiya. Muna jinjina, muna godiya da addu'an Allah ya karɓa kuma ya biya. A lokaci guda, da ba mu ga kyan cewa a yi tururuwa Kano ba, amma a yanzu mu mun ga kyan a yi tururuwa Kano. Wanda zai fara zuwa Kano tun daga yau ko gobe na nesa, muna ce masa ahalan wa sahalan, muna ce masa ahalan wa marhaban. Za mu yi cikan kwari a Kano da yardan Allah don nuna wa malaminmu, shehinmu, muna tare da shi 100%. Wannan tabbas. Sai dai kuma muna jan hankalin duk wani masoyi, duk wani masoyi ya sani, wanda duk zai shiga garin Kano ya shiga da shiri, ba ma garin Kano ba, duk inda yake shiga da shiri. Su waɗannan magauta da Allah ya ɗebe musu albarka, ba su daddara, ba mamaki ba ne suna nan suna mugun tanadi na abubuwan da suka saba na baye-bayen guba. Mu zama masu azumi ga dukkan abin da aka kawo mana na kwaɗayi ko na marmari ko na sha'awa daga baƙon fiska. Abin duk za ka ci ma ka yi tanadin kayanka da kanka. Yadda muke azumin kwana 30, azumin kwana 2, 3, 4 ba zai zamo da matsala ba. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu, ya kare mu daga sharrukan masharranta. Alfarman Annabi Rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ga su wa'annan magauta, idan ba za ku dafa mana ba, To ku sa mana ido. Abinda muke gaya muku muna nanatawa. Musulunci ya shiga wani yanayi. Inda wasu abubuwa sun ɓuya, yanzu sun bayyana. Inda wasu abubuwa sun ɓuya, yanzu sun bayyana. Kuma haɗa kai da kuka yi wajen makirci ba shine umarnin da Allah ya yi ba. Yadda Allah Subhanahu ta'ala ya umarni da haɗa kai, haɗa kai ne akan ayyuka na alkhairi. Za mu yi matuƙar farin ciki idan muka ga Izala, Salafiya, domin Izala ma yanzu ta kasu har wajen kashi shida. To duk kasanku shidan, za mu yi farin ciki in muka ga kun haɗu, ku zo ku haɗa kai da ɗariƙu, ku haɗa kai da JTI, ku haɗa kai da koma waye wajen ganin cewa an cire wa musulunci kitse a wuta, ba wajen ganin cewa kun take na Allah kun hana shi motsi ba. Kun dai san ba za ku iya ba. A yanzu dai gashi kun ga alama. In kuka matsa za mu ce mutu bi gaizikum. Yadda Kiristoci suka haɗa kai, wani abun sha'awa, CAN ta fitar da saƙo tana aikawa coci-coci irin nau'in mutanen da za a zaɓa a lokacin zaɓe yanzu. Ba addinanci, ba ƙabilanci, a zaɓi managarci. Irin wannan haɗa kan muke so mu ga kun yi. Ku fito mana da irin wannan saƙo. In kuka yi wasa, in kuka yi wasa, wallahi sai Kirista ya zo yana ƙwanƙwasa muku ƙofa, yana tallan addininsa da nuna cewa addininku ya gaza. Ba kuma addinin Musulunci ne ya gaza ba, ku kuka gaza ta hanyar rufe ido ga barin ganin gaskiya. Allah Subhanahu ta'ala ya aiko muku, ya tayar da magaskaci a tsakaninku, maimakon ku saurare shi, maimakon ku saurare shi, sai ido ya rufe saboda son zuciya. Wani abun takaici, kun koma daga maganganun batsa sai maganganu mata, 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 sai maganganu na rashin hankali. Malami da kake ganinsa kamar in ana sujada malami ka masa, amma in ya zo ya buɗe baki sai ka ji maganganunsa ba ko hikima ba fasaha. Yanzu ɗazu nake bibiyan karatun wani malami, wai zai soki maulidi, yake bayani hatta Ibn Taymiyyah wai ya ce maulidi bid'a ne, ko ya nuna bid'a ne, in kai maulidi Allah Subhanahu ta'ala zai azabtar da kai da bid'an da kai, ya kuma baka ladan murnan haihuwa da kai. Wannan rashin hankali, wannan rashin basira har yaushe. Kuma babban malami yake kuma cewa ya kewaye da littattafai na wani shehinsu Usaimin. Duk littafin Usaimin, babu littafin da Usaimin da zai fito wanda bai mallaka ba ko bai karance ba. Amma ya rasa hikima da basira da yadda zai isar da saƙo irin na sunna makaruhi. Yaya za a yi bid'a a rubuta ma zunubi kuma a rubuta ma lada? Ba ku kuke ce kullu bid'atin dalala ba? Ba ku kuke kawo mana man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu ba fa huwa raddun? Ya za a yi abu mara kyau a baka lada kuma a rubuta ma zunubi? Ai in ma lada ne ko zunubi. Yawwa. In ma lada ne ko zunubi. In har ya zama na aikin nan na lada ne, to zai shafe zunubi. In kuma na zunubin ne, zai shafe ladan. Ku saurari malaminmu, ku ɗau fasaha daga gare shi, ku ɗau fasahan magana, ku Ku koyi yadda ake isar da saƙo. Alhamdulillahi, kuna kwatantawa domin muna sauraron ku, muna jin hikima irin tasa. To amma girman kai ya hana ku ku su karɓi hikimansa 100%, sai kun sa son zuciya a ciki, wadda kuma kuna zubar da mutuncin kawukanku ne. ‘Ya'yanku, almajiranku sai amsa kiran Maulana Amir Wa'iz na suke yi afwajan. Ku san wannan. In kun sani ku ƙara sani, in ba ku sani ba ku sani. Yawwa. Da wannan muke addu'a Allah subhanahu ta'ala ya haɗa kawukanmu. Alfarman manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk mahalukin da bai da duk mahalukin da ke da mugun nufi, bai son haɗuwan kai don a yi wa addinin Allah aiki, haɗuwan kai irin yadda Allah subhanahu ta'ala ke cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Duk wanda bai da wannan niyya, Allah subhanahu ta'ala ya mana maganinsa. A ce ga mushiriki, ga mushiriki, ga ahlus sunna, izalatul biɗa wa iqamatus sunna sun haɗu a wajen shugaban ƙasa don hidiman duniya, amma ba za su haɗu don dafa wa Malam Abdul Jabbari kan gaskiyan da yake ba. To kai ka san sai dai mu ce Allah ya wadaran naka ya lalace. Allah ya wadaran naka ya lalace. Mun ji mun gani daga gare shi, kuma kun ji kun gani. Duk wanda ya ɓata yanzu da gangan ya ɓata wallahi. Wanda duk ya ɓata da gangan ya ɓata. Ai muna jin lafazan ku, mun san kuna ɗaukan usulubi. To ku ɗauka gaba ɗaya. Muke tattaunawa da wani dakta Basalafi. Abun da yake cewa shi takaicinsa da ake zagin sahabbai, muka ce ta ina aka zagi wa, aka kushewa. Ya ɗauko batun Anas, muka ce ba mu zagin Anas. Abun da muke cewa abubuwan da Anas yake faɗa taɓa mutuncin manzo ne sallallahu alaihi wasallama. Duk wani ƙazamin hadisi da ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka samu yawanci kashi 90 da ɗoriya cikin 100 za ka samu daga Anas ne. Sai ya ce to ai me zai hana tun da mun ce ba mu yarda da Buhari ba, to me zai hana mu jingina al'amuran da Buhari shi mu wanke Anas? Na ce yau kuma kun yadda Buharin yanzu ya yi kuskure ko kuma ya sa ƙarairayi a ciki? Ya ce a za ta iya yiwuwa. Na ce to za ta iya yiwuwa, don me shi Anas ɗin ba za a muna na zato cewa daga gare shi abubuwan ya fito ba? Kuma ai ba Buhari ne kaɗai ya ruwaici ƙazamin hadisai daga Anas ba, da dama daga marwaita sun ruwaita daga gare shi. Kuma da ƙwarin ka malam ya jarhanta Anas da dalilai ne hujjoji, da dalilai ne hujjoji. Yadda muke gaya ma Kiristoci, ku saurara da kyau Kirista, a musulunci babu ƙazanta, ku saurare mu don ku huta, to kuma haka muke gaya muku, ku saurara da kyau magauta, a musulunci babu ƙazanta, ku saurare mu don ku huta. Abun nan da kuke marasa tsafta hau ne don rashin fahimta. Ku saurare mu, duk abin da malam yake faɗa ku saurara, yana baku, yana muku tahaddi, ku gyara masa inda kuka kuskure, ku gyara masa. Amma ina, hankali ya gushe, hankali ya gushe, zukata da idanduna sun makance, an doshi ramin halaka duniya da lahira, amma ba a gani. Ba abin da aka sa a gaba sai jin daɗin rayuwa na duniya. A cin mushe, a sha giya, aljanna na mai rabo. Wai ka je malami Yana tallan swimming pool, har yana misali da malamai a Saudiya masu zuwa club club suna zuwa swimming pool. Shi wannan shehin malami da yake zuwa swimming pool a Saudiyan, ka san halin da ya shiga? Limami ne na harami. Aka tsige shi saboda dalilai na son zuciya. Ya rasa abin yi, baya da makawa, shine ya shiga drama. Shi yasa kuke ganin sa a swimming pool da abubuwa. Kar ku ɗauka wai wani ci gaba ne na addini ko wani abu. Duk malamin da muka gan shi da matansa a swimming pool, za mu ce ɗan iska ne. A dai irin waɗannan swimming pool ɗinmu. In gyara kuke so, in gyara kuke so, ku ba wa ƙwaƙwalenku aiki. Tunda Allah ya kun tara ƙazaman kuɗi yanzu, ku yi investing a wannan janibi. Ga Yankari spring water, wannan maɓuɓɓugan ruwan da yake fitowa, kamar a ce wani irin ruwa zan ce, kamar ruwan Zamzam, kana ganin sa tarwai, alluranka in ya faɗi kana ƙasa, ko kana da dundumi za ka gan shi a can ƙasa. Ya faɗi a cikin ruwan, kana da dundumi za ka gan shi a can ƙasa. To wannan maɓuɓɓugan ruwan irinsa irinsa muna da guda biyar a Yankari. Tunda kun rantse sai kun ji daɗin duniya, ku je ku yi investing, ku zo in ba ku da hanya zan muku hanya. A je a samu gwamnati a keɓe wani waje, wannan na masu na ahalus sunna ne, na ahalus sunna ne. Daga nan farfajiyan Yankarin za a yi abun hawa ta sama wanda na'ura ne zai rinka ɗaukar mutum ya kai ku wajen. A ce wannan na shehunan malamai ne, daga su sai matansu. Kuma duk wanda zai zo, duk wanda zai je wajen, ba mai ganinsa, ba mai ganin iyalinsa. Ku hole irin yadda kuke so. Ko kuma in za ku gina gidajenku, ku gina da swimming pool. Amma wallahi da ɗaya muka ga malami a hotel a swimming pool ko ba mata, za mu jarha shi, za mu jarhanta shi, mu ce tambaɗaɗɗe ne. Yawwa, ba ku kaɗai kuke da bakin magana ba, muna da bakin magana. Kawai mun shagaltu ne da zunubanmu, muna istighfari, muna neman taimakon Allah irin yadda magabatanmu suka yi. Sufaye, shi a har kullum sufi gani yake yafi kowa laifi. Duk yadda ya kai da cika, gani yake yafi kowa laifi. Maulana Sheikh Man Nasir Kabara ya ce, wallahi laysa li min zarratin min fi'li ahli salahi. Maulana Sheikh Man Nasir Kabara, wanda zai ɗaga ido sama ya ce Allah ka mana ruwa a yi, hadiri ya taso zai barna ya ce Allah a dakatar, a dakatar. Amma ya ce bai daidai da ƙwayan zarra na ayyukan mutanen ƙwarai. To da irinsu muke koyi. Shi sa muka yi shiru, muke runtse ido ga barin ganin laifuffukanku. Amma in har za a ci gaba haka, kullum abin da kuka yi shine gaskiya, wanda wani ku yi shine ɓata, to za mu zara harsuna da kansa kula. Muna fatan Allah sa ta'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai da masu dafawa kafirci da kafirai. Alfarman manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maulana Amir Wa'izi na Sheikh Dr. Abdul Jabbari, muna roƙon Allah sa ta'ala a wannan karo ya mana irin yadda muke so mu gan shi tare da mu cikin aminci. Alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alfarman iyayen mahaifan manzo sallallahu alaihi wasallam, ma'ana alfarman mahaifan manzo sallallahu alaihi wasallam, Sayyidi Abdullahi da Nana Aminatu alaihi wasallam. Tunda na ɗauko maganar mafarki, aka samu wata bayar Allah, ita ma ta yi mafarki a wani masallaci irin nau'in can 'yan iska. Wallahi ta yi mafarki ana huɗuban juma'a, limami na huɗuban juma'a, sai ta ƙona na Amina.
Sai mamu suke ce masa, kai, wannan fa mahaifiyar Manzo sallallahu alaihi wasallama ce. Sai ke ce, to sai me? Wallahi a mafarkin sai duk suka dare suka watse masa. Haka aka fita duk aka watse aka bar shi a masallacin. Wasu ma daga can suna zuwa suka ce, ah, yaya sallah za a yi kuke fita? Ka ce ba ku ji abin da ya ce ba. Sai duk suka juya. To alhamdulillahi, muna godiya ma Allah da irin wa'annan ru'uya. Hatta masallatan Izala an fara samun irin wannan a ru'uya. To muna roƙon Allah ya nuna mana yadda za mu gani a zahiri. Irin yadda muka ce Izala ma mukhlisanta na Allah masu biɗan mafita da alamu sun sasanta da gaskiyan da take ta fita. To irin wa'annan muna ce musu ahalan wa sahalan, ahalan wa marhaban. Muna ba su tafin hannu na haɗa kai ƙarfi da ƙarfe mu yi wa addinin Allah aiki. Allah Ubangiji ya taimake mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum.